إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Asabar 20 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine majalisinmu na 20 a darasin tafsiri na wannan wata mai albarka, inda har yanzu muna karatu a cikin Suratul Baqara. Wannan yana tambaya cewa yana yin buɗe baki, sannan kuma kafin ya gama masallaci sun tayar da sallah, ya ya kamata ya yi? Zai aje buɗe baki ne ya tafi sallah, ko zai gama buɗe baki ya yi sallah? Abinda yake sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine yin buɗe baki kafin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya yin sallah bai yi buɗe baki ba, sai ya yi buɗe baki sannan yake yin sallah. Shi yasa wannan yana daga cikin matsaloli da suke damun al'ummarmu da yawa, musamman a masallatai ɗin. Sai zama kawai ana kiran sallah, kafin ɗan minti kaɗan an tayar da sallah, wanda wannan mintin da ake bari bai isa mutum ya yi buɗe baki sannan ya zo masallaci ya yi sallah. Ana ba da lokaci ne isasshe. In an kira sallah a ba da minti 15 ko minti 20 sannan a tayar da sallan magariba. Kowa ya yi buɗe baki a natse, ba wani sauri-sauri da guje-guje za a tayar da sallah. Wannan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka kuskure ne kawai a tayar da sallah min a kira sallah minti 5, minti 6, 7 a tayar da sallah a ce wai za a yi sallan magariba. Da haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ana cutar da masu azumi, kuma ana haramta ma wasu su samu cikakkiyar sallah ta magariba ba tare da wani uzuri ba, ba tare da wani dalili ba. Kawai dalilin shine ana so wai a yi sauri a yi sallah a je a yi buɗe baki. Wannan shine mukhalafatus sunna ɗin. Sunnar shine a yi buɗe bakin a gama sannan a je a yi sallah, ba wai a yi maza a je a yi sallan sannan a dawo a yi buɗe baki ba. Da haka ana ba da lokaci wanda zai isa mutane su yi buɗe baki a natse, su taso kuma su zo su yi sallah, ba a rinka yin irin wannan gaggawan ba. Da haka laifin wannan laifin na masallatai ne, laifin masallatai ne, su ne suke haifar ma mutane waɗannan matsalolin. Amma idan mutum yana da wanda za su yi jam'i cikakke ingantaccen jam'i, ko ba laifi ya tsaya ya yi buɗe bakin shi ya yi sallarsu na jam'i a natse, ya fi su je su yi wannan sallar ta dabino da magariba. A ce an ci ƙwayar dabino sai a yi maza a tafi masallaci, sai a yi sallah, sai a dawo kuma sai a ci gaba da buɗe baki. A yi ta sallah, abinda ake buƙata kamalar natsuwa da kushu'i ake buƙata.
Yasa duk wani abu wanda zai raba maka hankali da sallah ake so a kawar da shi kafin a shiga sallah. Shi yasa manzon Allah ya ce idza hadara al-isha'u, idza hadara al-asha'u wa hadarat al-isha, idan isha'i ta zo kuma abinci ya zo, to a fara gabatar da abinci sannan a yi sallar isha'i, saboda kada a je ana sallah ana tunanin abinci. Haka kuma manzon Allah ya ce kada mutum ya yi sallah yana haƙin ko zaƙin, yana matsa da fitsari ko bayan gida, aka hana ya sallah. In kana jin fitsari to ka je ka yi fitsari, ka yi tsarki, ka yi sannan ka zo ka yi sallah. Saboda ba a so ka shiga sallan da wani abu wanda kana so ka yi maza ka gama ka je ka yi shi, saboda ka yi sallah a natsi. To ina ga mutum kuma ya je ya wuni da azumi, an sha ruwa daidai lokacin da yake tsananin buƙatar abinci, yake buƙatar ya yi buɗe baki, a ce kuma kawai ana kiran sallah an tayar da iƙama kuma kowa ya tashi ya zo ya yi sallah. Da haka wannan bai kamata ba. Ya kamata masu kiran sallolin da ta da iƙama ya zamanto ana tunatar da su, ana faɗakar da su, ana kuma nuna musu menene abin da ya dace da shari'a a wurin wannan aikin, musamman irin wannan ibadar mai girma wanda kowanne a ciki rukuni ne daga cikin rukunnan musulunci. Ba a buƙatar wani ya zo da wani abu wanda zai zama akwai tangarɗa a cikinsu. Da haka mai yin masu tayar da sallah su kiyaye alfarmar masu azumi, masu azumi kuma su yi abin da ya kamata domin riskar wannan farilla ta sallar jam'i. Wallahu a'lam. Darasin da ya gabata mun tsaya a aya ta 21 ko? Da biyu. Har yanzu dai muna kan aya ta 21. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na'am. Wannan gabar har yanzu gaba ce wadda kamar yadda ya gabata take magana akan mahimmancin bauta ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma a gaba za ta yi magana akan tarihin bauta ɗin. Mun ji cewa Allah ya buɗe ta da ya ayyuhan nas, an yi kira zuwa ga mutane gaba ɗaya. A bayan an yi magana akan kashe-kashen mutanen guda uku, sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya a bisa magana mafi rinjaye, ya kira su dukkanin waɗannan kashe-kashen mutanen guda uku da cewa u'budu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Mun ji me ake nufi da haƙiƙanin bauta, kuma wane ne ar-rabbu ɗin da aka ce a bauta ma. A nan Allah maɗaukacin sarki bai ce u'budu rabbu ba, ko u'budu rabb, bai ce ku bauta ma Ubangiji kawai ba, sai ya ce ku bauta ma Ubangijinku, wanda shi Ubangijin naku shine wanda ya halicce ku, sannan ya halicci waɗanda suka gabace ku. Idan kun yi haka za ku samu taƙawa, ko dai ya zama ku bauta ma Ubangiji za ku samu taƙawa, ko kuma ku zamanto masu bauta, masu aiki da abin da Allah ya ce da kuma nisantar abin da Allah ya hana. Wannan zai zama muku sababi na kariya daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana ci gaba da yi mana bayanin wane ne rabbukum ɗin, Wanda Allah ya ce ya yi kira da cewa a bauta mishi shi kaɗai, yana lissafo mana irin ayyukan Allah wanda ya cancanta a bauta mai da su. Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya faɗi halitta, sannan kuma ya faɗi cewa shi ne wanda ya shimfiɗa ƙasa ta zama shimfiɗaɗɗiya, sannan kuma shi ne wanda ya sanya sama ta zama ginanniya, ga ta nan a matsayin rufi ga ƙasa ɗin. Sannan shi ne wanda ya saukar da ruwa daga sama, shi ne abu na huɗu kenan. Sannan abu na biyar, bayan ya saukar da ruwan kuma ya tsirar da tsirrai daga ƙasa, wanda ya fitar da nau'o'in kayan abinci iri-iri. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Ya tsirar muku da nau'o'in kayan abinci kala daban-daban, nau'i daban-daban, domin ya zama arziki a gare ku. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo waɗannan bayanai da dalilai da hujjoji da suke nuna wanda ya yi wannan aikin ya cancanci a bauta mishi, da haka sai Allah ya biyo baya da cewa fala taj'alu lillahi andadan. Da haka kada ku sanya ma Allah kishiyoyi, shine andad. Andad jam'i ne na niddu. Anniddu kuma shine al-akiffa'u wan nudhara'u wal amsal, wayanda suke daidai da daidai da wayanda suke iri ɗaya da wayanda suke kwatankwacin juna, su ne al'andad. Da haka kada ku sanya ma Allah wani da zai zama kamanceceniya da Allah. Kada ku sanya ma Allah wani da zai zama daidai da Allah. Yanda kuke bauta ma Allah, shi ma wani za ku bauta mishi. Yanda kuke kiran Allah kuma za ku kira wani wanda ba Allah ba. Yanda kuke neman taimako a wurin Allah, za kuma ku nemi taimako a wurin wani wanda ba Allah ba. Allah ya ce to fala taj'alu lillahi andadan. Kada ku daidaita wani da Allah, kada ku sanya ma Allah abokin tarayya ko kishiya, domin Allah ba shi da abokin tarayya, ba shi da wani wanda yake irin shi. Shi yasa ya ce laisa kamithlihi shay'un, ba wani abu irin Allah subhanahu wata'ala. A wani wurin kuma ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad, ba al-akifa, ba wanda yake daidai da Allah subhanahu wata'ala, sannan ba shi da abokin tarayya. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, bai da abokin tarayya a mulki, shi kadai ne. Da haka a wurin bautar ma ya zama fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah kishiya. Idan ka yarda shi kadai ya halicce ka, ya halicci iyayenka da kakanninka, kuma ka yarda shi kadai ne wanda ya shimfiɗa ƙasa ake rayuwa a kai, kuma ka yarda shi kaɗai ne yake saukar da ruwa daga sama, sannan shi kaɗai ne yake iya tsirar da tsirrai su fito daga ƙasa a samar da kayan marmari iri-iri su zama arziki. In dai ka yarda da wannan aikin Allah ne, to fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah kishiya. Yanda ka yarda shi kaɗai yayi halitta, to idan za ka yi ibada shi kaɗai za ka bauta ma. Yanda ka yadda shi kaɗai ya halicce ka, to idan za ka nemi taimako a wurin shi kaɗai za ka nemi taimako. Kamar yadda ka yadda shi kaɗai ya halicce ka, to haka kuma idan kana neman yayewar wani abu na bala'i, to shi kaɗai ne za ka nemi yayewa a wurin shi. Da haka yadda ka yadda da wancan, to dole kuma ka yadda fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah Maɗaukakin Sarki kishiyoyi. A nan Allah bai ce kada ku sanya ma Allah kishiya ba, sai ce kishiyoyi, ya kawo shi da jam'i na andad, saboda abubuwan da ake sa ma Allah a matsayin kishiyoyin suna da yawa, ba abu ɗaya ba ne. Wani zai kira wani wanda ba Allah ba, wani mala'ika zai kira, wani annabi zai kira, wani waliyi zai kira, wani kabari zai kira, wani dutse zai kira, wani bishiya. Duka waɗannan andad ne. Wani rana zai kira, wani taurari zai kira, wani wata zai kira, kowa da abin da yake sanyawa ya zama kishiya ga Allah. Wani ma mutum ne ɗan uwan shi da yake rayuwa tare da shi zai sanya mai wannan al'amarin da irin wannan ƙudurin wanda zai zama bauta gare shi. Shine zai ce mai yayi yayi, ya bari ya bari. Shine zai halatta mai haram Ya kuma haramta mai halal, kuma ya mai ɗa'a a wannan. Wannan shine fatilka ibadatuhum, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Shi yasa ibadar kowane ɓangare ne ta shafa na rayuwa, ba wai ta shafi sujjada ne kawai da ruku'u ba. A lokacin da wasu daga cikin Nasara suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda aka rawaito a ƙissar Adi ibn Hatim, da yake cewa da ya ji manzon Allah yana cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riƙi fastocinsu da rabaran rabaran sun mai da su alloli ba Allah ba. Sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai mu ba ma bauta musu, ya za a ce mun mai da su alloli? Sai manzon Allah ya ce, ba suna ce muku kaza halal ba ne kuma ku halatta? Ya ce eh. Ba suna ce muku kaza haram ba ne kuma ku haramta? Ya ce eh. Manzon Allah ya ce, fatilka ibadatuhum, wannan ita ce bautar tasu da kuke yi. Da haka idan kana da jam'iyya, in a jam'iyyar ce ake halatta ma abin da Allah ya haramta, to wannan shine andadan ɗin da ka sanya ma Allah, bautar da kake yi kenan. In a jam'iyyar ku ne ake haramta maka abin da Allah ya halatta, to wannan shine bauta ga wani Allah ɗin. To haka in ƙungiya ce take haramta ma abin da Allah ya halatta kuma ka bi, ko ta haramta ma abin da Allah ya halatta kuma ka bi, to wannan ita ce ibada ɗin. Ka riƙi wannan ƙungiyar ko wannan jam'iyyar ko wannan tafiyar ko wannan mutumin ko wannan malamin, ka mai da shi Allah kenan. To wannan shine abin da Allah yake korewa, fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah kishiyoyi. Da haka duk wani abu da mutum zai sa a matsayin wannan abin ya zama ibada, to ba a yin shi ga wani sai Allah subhanahu wata'ala. Kenan ibadar ba sujjada ba ne kawai. Ba wai an ce kana bauta ma wani ka ce a ina aka ga ina mai sujjada ko ruku'u ba, wannan ba shine kadai ibada ba. Wannan ibada ce, amma kuma akwai nau'o'in ibada da yawa. Ka ɗaga hannu ka roƙe shi buƙata ma ibada ce, domin addu'a ibada ce. Duk wanda ka ɗaga hannu ka roƙi buƙata, ko annabi ne ka roƙi buƙata a wurin shi, to wannan abin sunan shi bauta ga wani Allah. Shine fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sani. Me ake nufi da wa antum ta'lamuna a wannan ayar? Waɗansu malamai suka ce ana nufin wa antum ta'lamun, alhalin kun sani cewa Allah shine ya halicce ku, ya halicci iyayenku, ya shimfiɗa ƙasa, ya sanya sama, sannan ya saukar da ruwa daga sama, sannan yake tsiro da tsirrai daga ƙasa. To in dai kun san da wannan, to kada ku sanya ma Allah kishiya. Kenan bai halatta wanda ya san Allah ne yayi wannan ba, kuma a ce zai bauta ma wani wanda ba Allah ba. Shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani, kada ku sanya ma Allah wani abokin tarayya. Waɗansu kuma suka yi cewa fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah abokin tarayya, ana nufin wa antum ta'lamuna, alhalin kun san waɗannan abokan tarayyar ba su cancanta a bauta musu ba. Kun san da cewa ba alloli ba ne su da suka cancanta, to kada ku sanya su su zama abokan tarayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai galibin malaman tafsiri sun fi rinjayar da wa antum ta'lamuna ana nufin cewa kun san da cewa Allah shine yayi waɗannan abubuwan da aka lissafa a cikin waɗannan ayoyin guda biyu. Da Allah maɗaukakin sarki ya ce fala taj'alu lillahi andadan. Waɗansu malamai suka ce fala taj'alu lillahi andadan yana da alaƙa ne da faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Sai zama ma'anar shi ubudu rabbakum fala taj'alu lillahi andadan. Ku bauta ma Ubangijinku, kada ku sanya ma Allah kishiya, kada ku yi ma Allah abokin tarayya a wurin bautar. Shine ma'anar fala taj'alu lillahi andadan, ma'ana yana da alaƙa da bauta.
A kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, kada a haɗa shi da wani a wurin bauta. Ubudu rabbakum fala taj'alu lillahi andadan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, yana da alaƙa ne da la'alla, la'allakum tattaquna da aka ce za ku samu kariya daga azabar Allah. Me za ku yi ku samu kariya daga azabar Allah ɗin? Shine fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah kishiya. Idan kuka zama ba kwa sa ma Allah abokin tarayya, to la'allakum tattaquna kenan za ta tabbata akan ku, za ku samu taqawa, za ku samu kariya daga azabar Allah, ku dace da rahamar Allah subhanahu wata'ala, shine la'allakum tattaquna. Waɗansu malamai kuma suka ce yana da alaƙa ne da alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ko alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an. Ma'ana fala taj'alu lillahi andadan, me yasa? Saboda shine alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an. Da haka tunda yayi muku wannan aikin, fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah madaukakin sarki kishiya. Duka waɗannan muta'alliqat ɗin guda uku kowanne za su iya shiga a ƙarƙashin ma'anar wannan ayar. Ko a ma'ana ta farko na cewa ku bauta ma Allah, kada ku sanya ma Allah kishiya. Ubudu rabbakum fala taj'alu lillahi andadan, ma'anar za ta zama za ta ɗauka. Ko kuma ya zama la'allakum tattaquna fala taj'alu lillahi andadan, za ku samu kariya daga azabar Allah, dan haka kada ku sanya ma Allah kishiya. Kenan duk wanda ya sanya ma Allah kishiya ba zai samu kariya daga azabar Allah ba, domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ko kuma fala taj'alu lillahi andadan, saboda shine alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an. Wanda yayi wannan aikin to ya cancanta ya zama shi kadai ake kadaitawa da bauta, ba a hada shi da wani. Wannan shine zai yi daidai da ma'anar abin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin Al-Usul Thalatha ya naƙalto cewa al-Imam Ibn Kathir yana cewa bayan ya kawo wannan ayar yake cewa qala Ibn Kathir al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqqu lil ibadati. Wanda ya halicci waɗannan abubuwan to shine wanda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Sai ya zama ya danganta shi da muta'alliq ɗin, ya danganta shi da alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an. Ma'ana wanda ya muku wannan tagomashin, ya muku wannan ni'imomin, ya muku wannan arzikin, to fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya mishi kishiya. A wannan ayar da Allah ya buɗe ta da ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, shine umarni na farko a Qur'ani. Tun daga farkon suratul Fatiha ba inda aka yi umarni sai a nan wurin, shine umarni na farko da Allah ya ce ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Wanda yake nuna mana umarnin farko da Allah ya yi a jerin surorin Alƙur'ani shine umarni da ibada. Wannan zai nuna mana abin da wayannan gaɓoɓin ayoyin suke magana akan shi, mahimmancin ibada, domin da ita ne Allah ya fara yin umarni a cikin tartibin su ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Da haka yana nuna mana mahimmancin ta, shi yasa sai aka fara yin umarni da ita. Fala taj'alu lillahi ubudu rabbakum, aka ce ku bauta ma Ubangijinku. Sannan kuma hani na farko a cikin Alƙur'ani kuma shine fala taj'alu lillahi andadan. A baya duka ba inda aka yi hani aka ce kada ai wani abu, duka sai dai a ba da labari masu yin kaza, masu yin kaza, masu yin kaza. Amma a ce ayi kaza ko kada ayi kaza, sai a nan aka fara. Ayi kaza, ubudu rabbakum, kada ayi kaza, fala taj'alu lillahi andadan. Sai aka ɗauki mafi girman al'amura guda biyu wanda ba wani abu sama da su, umarni da tauhidi da kuma hani da shirka. Babu wani umarni a duniya da ya kai umarni da tauhidi, kaɗaita Allah da bauta. Babu wani hani a duniya da ya kai hani akan yin shirka.
Da haka su ne mafi girman umarni da mafi girman hani. Sai Allah ya haɗa su a wannan wurin gaba ɗaya, ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, sannan ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Waɗannan abubuwan guda biyu, kamar yadda na faɗa, su ne mafi girman al'amari a addini gaba ɗaya, duniya da lahira. Allah ya halicci saman da ya ce ya halitta, da ƙasan, da mutanen, da aljanin, da komai da ka gani, da wutar da aljannar duka, da duk wani annabi da Allah ya aiko, da littafin da Allah ya saukar, to Allah ya saukar da shi ne domin a tabbatar da tauhidi. Duk abin da Allah ya halitta da abin da Allah ya saukar, to ya saukar da shi ne saboda tauhidi. Wuta da aljanna an yi ta ne saboda tauhidi da shirka. Da haka gaba ɗaya su ne al'amarin. Al'amarin gaba ɗaya yana komawa ne zuwa gare su, kaɗaita Allah da bauta da kuma kora shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya samu wannan, to ya samu haƙiƙanin bauta, ya samu haƙiƙanin riba ta duniya da kuma riba ta lahira. Shi yasa wannan umarni da tauhidin ya zama shine haƙƙin Allah akan bayi. Haƙƙin da Allah yake da shi akan dukkan bayi gaba ɗaya shine su kaɗaita shi da bauta. Ya zama shi kaɗai suke bauta ma, ba sa haɗa shi da kowa. Ba wani mala'ika, ba wani annabi, ba wani waliyi, ba kowa da ake matso da shi kusa da alfarma Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine haƙƙin Allah akan bayi, kamar yadda ya zo a hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah ya tambayi Mu'adh ibn Jabal ya ce, atadri ma haqqullahi 'alal ibad? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya Mu'adh, ka san meye haƙƙin Allah akan bayi? Manzo Mu'adh ya ce Allah da manzon shi su ne mafi sani. Manzo Allah ya ce haqqullahi 'alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta ma Allah shi kaɗai, kada su shirka da Allah da komai, kada su haɗa Allah da wani a wurin bauta. To wannan shine haƙƙin Allah akan kowa. Duk wanda ya keta wannan al'amarin, to ya keta haƙƙin Allah akan shi. Duk wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba, yake neman agaji a wurin wani wanda ba Allah ba, to wannan ya keta alfarma haƙƙin Allah da yake kan shi. Shi yasa wanda ya san haƙƙin Allah, to yana tsayuwa akan Allah ne kaɗai. Babu wani daga cikin halittun Allah, komi matsayin shi, komi darajar shi, wanda zai ɗauki wani haƙƙi na Allah ya danganta zuwa gare shi, saboda ya san meye haƙƙin Allah da yake kan shi. Sai manzon Allah ya ce, menene ka san menene haƙƙin kuma mutane akan Allah? Mu'adh ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzon Allah ya ce haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an. Haƙƙin bayi akan Allah kuma, in sun tsara wancan haƙƙin ba su yi shirka ba, to haƙƙinsu akan Allah shine Allah ba zai azabtar da duk wanda bai yi shirka da Allah ba. Shine haƙƙinsu akan Allah. Da haka wannan zai nuna mana wannan al'amarin na kaɗaita Allah da bauta, u'budu rabbakum, al'amari ne mai girman gaske. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya yin shirka ɗin, sanya ma Allah abokin tarayya, shine a'zamu dhanbi, mafi girman zunubi. Duk duniya ba wani abu da zaka saba ma Allah da shi irin kayi wani abu na Allah ga wani wanda ba Allah ba, ka nemi taimakon wani wanda ba Allah ba. Bayan neman taimako ibada ce da ake kaɗaita Allah da shi. Kai da kanka kace cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muke neman taimako, kuma ka zo za ka faɗi kana kiran ya Rasulallahi, kana neman taimako a wurin manzon Allah ya tare ka za ka faɗi. Wannan neman taimako ne ko ba neman taimako ba ne? Neman taimako ne. Ina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in take? Me kake faɗa ma Allah? Cewa shi kaɗai kake neman taimako a wurin shi.
Ya ce ka haɗa da wani ne, ko ka haɗa da annabi ko mala'ika, ko kana faɗuwa kana ya Jibrilu ko Mika'ilu? Haƙƙin Allah ne wannan kake ɗauka kana ɗora ma wani bawa na Allah. Wannan shine fala taj'alu lillahi andadan ɗin wa antum ta'lamun. Kaga mutum ya yi haɗari yana faɗuwa, mota na wuntsulawa, yana kiran ya wane, ya wane. A irin wannan yanayin wani zai kira wani wanda ba Allah ba, wanda asalin kafirai mushrikai ba sa yin irin wannan shirka. Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. In suka hau jirgin ruwa suka ga bala'i ya taso, ruwa ya fara wasa da su a jirgin ruwa, Allah ya ce za su tsaya su kaɗaita Allah kaɗai da bauta. Ba sa kiran wani, duk wani Hubal da Lata da Uzza ba za su taɓa kiran wani ba. Da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Za su yi tsantsar ikhlasi da tauhidi ga Allah, shi kaɗai za su kira. Allah ya ce in mun tseratar da su mun kai su zuwa ga tudu, to daga nan kuma sai su ci gaba da shirkarsu da suka saba. Amma an shiga bala'i, tsantsar mushrikai su Abu Lahab da Abu Jahal Allah kaɗai suke kira. Amma yanzu ka ga mutum da sunan imani, da sunan musulmi, ya shiga bala'i yana kiran wai ya shehuwa na ya waliwa ne. Su Abu Lahab da Abu Jahal sun fi shi gane waye Allah, sun fi shi fahimtar waye Allah. A irin wannan wurin Allah ne kaɗai yake iyawa, ba wanda yake iyawa sai shi. Shi yasa idan suka faɗa sai su watsar da komai, sai su kaɗaita Allah da bauta. Amma kana musulmi, kana cikin bala'i, kana kiran ya shehuwa ne, ya shehuwa ne, ko ya Rasulallah ba a yadda ka kira ba, ballantana wani shehu ko wani wali. Allahn kaɗai ake nema. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wa ya isa ya amsa kiran wanda ya shiga halin ƙaƙanikayi? Wa ya isa ya yaya damuwa idan an shiga damuwa? Allah ya ce a ilahun ma Allah, kuna da wani Ubangiji ne ba Allah ba da za ku iya kira a irin wannan yanayin? To duk ina hankulanmu suke muke iya kiran wani wanda ba Allah ba a irin wannan yanayin? Kuma muna ji muna karantawa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Muna maimaita ma Allah wannan alƙawarin na kullun, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan sai zama al'umma ce mai littafi, amma kuma ba su san menene littafin ba. Mathalul ladina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Har ya zama a cikin al'umma ma zai iya zama abin tattaunawa, abin ishu. Wai za a nemi taimakon annabi ko ba za a nema ba, za a nemi taimakon wali ko ba za a nema. Har wai wannan matsala ce da za a iya rikici a kanta ana tattaunawa. Ba wani matsala da Alƙur'ani ya fito da ita fili ƙarara kamar wannan matsalar. Allah kaɗai shi ne Allah, duk wanda ba Allah ba kuma bawa ne. Da haka Allah yake faɗa mana wa ya cancanta a kira, wane sharuɗa ya kamata mutum ya cika sannan ya cancanta in za ka nemi wani abu ka kira shi. Duka Allah ya mana bayani a cikin Alƙur'ani. Duk wanda za ka kira ka ɗauko shi ka ɗora wannan sharuɗan a kan shi ka gani ya cika ko bai cika ba, kafin ka kira shi ka nemi taimakon shi ko ka nemi agajin shi. Daka wannan ayar tana tabbatar mana da tauhidi tsantsa ga Allah, kuma ta nuna mana abubuwan da suka sa Allah ya cancanci a kaɗaita shi ɗin. Alladhi khalaqakum wallazina min qablikum, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an. Wannan ya cancanta fala taj'alu lillahi andadan. In kuma kana da wani wanda yake da irin waɗannan sifofin wanda ya cancanta shi ma a kira shi, to sai ka ɗauko shi ka aje shi ma ya zama za a iya kiran shi, za a iya bauta mai, a nemi taimako a wurin shi. Saboda addu'a ita ce asalin ibada.
Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce haƙiƙanin ibada. Duk wata ibada addu'a ce. Daka addu'a ita ce tsantsar ibada. Ka je kabarin wani ka zauna kana roƙon buƙata a wurin shi, wannan shine haƙiƙanin ibada ɗin. Shine abin da mushrikai suke yi ma Lata da Uzza da sauran kabarurrukan gumakan da suke bauta ma. Shine ibadar da suke yi. Da haka Allah ya kora wannan gaba ɗaya da cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Anan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da dalili na allantakar shi, cewa shine Allah, shine al'ilah, shine kuma ar-rabbu wanda yake mamallakin halittu gaba ɗaya, kuma shine wanda ya cancanta a bauta mishi shi kaɗai. Daga cikin dalilan da Allah yake tabbatar da kaɗaitakar ibada gare shi, cewa shi kaɗai za a kira in ana neman buƙata, da yawa a Ƙur'ani Allah yana kafa mana hujja da halitta da ya yi. Yana kuma nuna mana duk wanda bai yi halitta ba, to bai cancanta a kira shi a nemi wani abu a wurin shi ba. Allah yana cewa qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawat. Allah ya ce ku bani labari duk waɗanda kuke kira wanda ba Allah ba, mala'ika ne ko annabi ne ko waliyi ne ko wane ne, in dai kuna kiran wani wanda ba Allah ba a bayan ƙasa, Allah ya ce to ku bani dalilin da zai nuna ya cancanta a kira shi. Menene dalilin? Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna min abin da suka halitta. Kine yana nuna mana duk wanda zaka kira sai yayi halitta. Duk wanda bai yi halitta ba, to shi bawa ne ga Allah, bai cancanci a kira shi a nemi wani abu a wurin shi ba. Da haka Allah ya ce duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna min abin da suka halitta a ƙasa, wanda yasa saboda shi kuke kiran nasu. Mu muna cewa ya Allah, muna kiran Allah ne saboda shi ne ya halitta. To duk wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba, Allah ya ce to a nuna min abin da ya halitta, wanda saboda wannan zaka ce ina kiran shi ne saboda shi ya halicci kaza, saboda shi ya halicci akuyanmu, ba shi ya halicce mu ba, shi ya halicce mu ba, amma ya halicci akuyanmu, da haka za mu kira shi. Ko shi ya halicci bishiyoyin garinmu, da haka ya cancanta a kira shi. Allah ya ƙalubalance su tun daga wancan lokacin har zuwa yau, ba a iya nuna wani da ya kira wani kuma ya ce wannan wanda ya kira ɗin ga halittar shi a bayan ƙasa ba. Kenan ba wanda ya cancanta a kira shi. Haka duk wanda ake kira wanda ba Allah ba, to wannan kiran zalunci ne. Inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce babban zalunci a bayan ƙasa. Da haka duk wanda ka kira wanda ba Allah ba, kai ne babban azzalimi. Ba wani azzalimi a bayan ƙasa wanda ya kai ka zalunci. Da haka duk ƙananan azzalimai a bayan ƙasa yaranka ne. Dan wani shugaba da wani jagora ya yi zalunci, duk ƙananan azzalumai ne a ƙarƙashin ƙafarka. Kai da ka kira wani wanda ba Allah ba, kai ne babban azzalimi wanda ba zalunci sama da naka. Shine inna shirka la zulmun azim. Haka a wani wurin Allah yake cewa innal ladina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Allah ya ce duk wanda kuke kira ɗin nan fa wanda ba Allah ba, ba za su taɓa iya halittar ko ƙuda ba. Ta ya wanda bai iya halittar ƙuda ba za ka kira shi? A can ya ce aruni ma za khalaqu, a nuna min abin da suka halitta wanda ya sa ake kiransu. A nan kuma ya nuna mana ba ma za su iya halittar komai ba. Ko kun shekara kuna bincike, ku shekara 1000 kuna bincikowa, ba za ku gano abin da suka halitta ɗin ba. Da haka lan yakhluqu dhubaban, ba za su taɓa iya halittar ƙuda ba. Ba ma su halicci ƙudar ba. Allah ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min.
Inda ƙudan zai ɗauke musu wani abu, ba za su iya ƙwato abin daga hannun ƙuda ba. Duk karamar waliyi ya zo ya aje walittakan da karamar tashi, ya aje wani abu zai ci, ƙuda ya zo ya ɗan tsinka ya gudu. La yastanqidhuhu minhu, ba zai iya ƙwato wannan abin daga hannun ƙuda ba. To wanda in ƙuda ya ɗauke mai abu ba zai iya ƙwatowa ba, kai shine zai taimake ka? Shine zai maka agaji? Shine zai kawo maka gudunmawar gaggawa? Za ka yi haɗari ko za ka faɗi, hoton shi ne don karata ya zai tsare ka daga bala'i? Wanda shi kanshi in ƙuda ya ɗauke mai abu ba zai iya kwatowa ba. To ta ya ƙwaƙwalwarka za ta suranta maka wannan in ka sa hoton shi zai tsare ka shi? Ta ya za ta suranta maka in ka kira shi zai taimake ka? Da wani hankalin, da wani tunanin? Wanda bai iya kare kanshi ya taimaki kanshi ba, lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ya kashe shi ya ɗauki ranshi, a ina zai taimake ka kai kuma? Wanda bai iya kare kanshi ba, bayan ya mutum aka ɗauke shi aka yi rami aka saka shi, aka bi shi da itatuwa aka danne shi aka kulle shi a cikin ƙasa, bai iya hana ma kanshi wannan ba. Shine kuma za ka kira kana neman taimako ya taimake ka a wannan yanayin da kake ciki? Wanda ya zauna a cikin kabari da duk abin da yake faruwa a cikin kabarin bai iya kuɓutar da kanshi daga wannan rayuwar ba. Kai ne za ka yi haɗari ko za a harbe ka da bindiga ko ‘yan fashi sun duro ma, shi ne za ka kira ya kawo ma agaji? Shi bai iya agaza ma kanshi ba. Daka duk wanda za ka kira wanda ba Allah ba, matakin farko da Allah ya baka na aunawa shine ka fara duba halittar shi tukunna. Kaga ina halittun shi suke a bayan ƙasa, dame dame ya halitta. Idan ka duba kaga halittun ka natsu da su sun yi yanda ya kamata. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina kenan. To sai ka ci gaba da kiran shi. Idan kuma ka duba ba halittun shi a bayan ƙasa, to wannan kowaye shi bai cancanta a kira shi ba, bai cancanta a nemi agaji ko neman taimakon shi ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce mana afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Yanzu wanda yayi halitta zai yi daidai da wanda bai yi halitta ba? Afala tadhakkarun, ba ku iwai wa'azti ba ne ku? Me kuke buƙata kuma na wa'azi ai muku bayan ga halitta, ga wanda ya halitta, ga wanda bai yi halitta ba, kuma ku je kuna kiran wanda bai yi halitta ba? Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, za a yi daidai tsakanin wanda ya halitta da wanda bai yi halitta ba? Shi yasa Allah ya ce afala tadhakkarun, wai ba za ku wa'azti ba ne? Har yanzu kuna nan kuna kiran wani wanda ba Allah ba? Da haka wannan duka ni'imomi ne na Allah. Sai Allah a siyaƙin wayannan ayoyi yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. In kuna so ku ƙididdige ni'imomin Allah, ba za ku iya ƙididdige su ba, ba za su irgu ba. Domin a cikin sura Allah ya jero ayoyi ne da ni'imomi ba iyaka da Allah ya yi ma bayi, wanda yake kawowa su nuna cewa Allah ya cancanta shi kaɗai a bauta mishi. Tun daga ata amrullahi fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Yunazzilu almala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Haka ya dinka jero ni'imomin Allah da abubuwan da Allah ya mabayi na ni'ima. Hatta dabbobin da za a hau, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da yadda jiragen ruwa suke yawo a cikin ruwa, da yadda ya sanya taurari wanda da su ne ake gane hanya a cikin jirgin ruwan, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Bayan ya gama kawo waɗannan manya-manyan ayoyin, sai Allah ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluq. Yanzu wanda yayi waɗannan halittun zai yi daidai da wanda bai halitta? Daka ni'imar Allah, Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai rahama, Mai jin kai. Sai ya ce wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linu. Duk abin da kuke ɓoyewa a zuciyarku da wanda kuke bayyanawa, Allah yana sane da shi. A can sai a cikin siyaƙin ayoyin Allah yake cewa walladina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Duk wanda mutum zai kira wanda ba Allah da ya waɗancan halittun da waɗancan ni'imomin ba, Allah ya ce to ba su iya halittar komai. Wa hum yukhlaquna, su ne ma aka halicce su. Akwai wani mala'ika da ya halicci kanshi? Akwai wani annabi da ya halicci kanshi? Ko akwai wani waliyi da shi ya halicci kanshi? Wahum yukhlaquna, su ne aka halicce su. Allah ya ce amwatun ghairu ahya, kai matattu ne ma, ba rayayyu ba ne, sun mutu, ba su da rai. To ta ya za a kira su bayan sun mutu? Allah ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba ma su san yaushe za a tayar da su ba. Ba wanda ya san yaushe za a tayar da shi bayan ya mutu. Yana can yana tunanin ya za a yaushe za a tashi, da ya zai fuskanci Allah in an tashin. A haka ne kuma zai kuɓuto ya zo ya kawo maka agaji, ya kawo maka taimako. Da haka fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kada ku sanya ma Allah madaukakin sarki kishiyoyi alhalin kuna sane da cewa wannan aikin na halitta da azurtawa da kashewa da rayawa da saukar da ruwan sama da tsirar da tsirrai gabaki ɗayan shi aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda yake da tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Tunda shi kaɗai ne yayi wannan, to shine almustahiqqu lil ibadati, shine kaɗai ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Haka wannan shine babban darasin da waɗannan ayoyi suke ɗauke da shi. Idan muka duba a cikin siyaƙin waɗannan ayoyin, Allah ya kafa mana hujjoji da abubuwa muhimmai. Ya kafa mana hujja da halittar mutane, sannan ya kafa mana hujja da halittar sama da ƙasa, sannan kuma ya kafa mana hujja da saukar da ruwan sama da tsirar da tsirrai. Wayannan hujjojin guda uku da yawa a Ƙur'ani Allah yana amfani da su domin ya tabbatar da cewa za a tayar da mutane bayan sun mutu. Da yawa Allah yana amfani da waɗannan hujjojin guda uku ya kafa dalili da su domin ya tabbatar da cewa akwai tashi bayan mutuwa, wanda wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa da mushirikan Larabawa suke inkari, suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inkari. Masu imani kuma Allah ya yabe su akan sun yi imani da za a tashi bayan an mutu. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya yabe su da imani da gaibu, shine alƙiyama da duk abubuwan da zai biyo baya suna daga cikin gaibu. To amma su waɗannan mushrikan suna kangarewa, suna ƙaryata tashi, suna ganin abin ba zai yiwu ba. Ta ya za a tayar da mutane bayan sun mutu? To Allah yana kafa musu hujja ta hankali, alhujjajul aqliyya, hujja a hankalce wanda zai iya nuna za a iya tayar da mutum bayan an mutu. To sai Allah yake kafa musu hujja da waɗannan dalilan guda uku da ya amfani da su a cikin waɗannan ayoyin. Dalili na farko shine halittar ɗan adam, ƙagar halittar ɗan adam ɗin tun asali. Dalili ne wanda yake nuna za a iya dawo da shi bayan ya mutu. Kamar yadda da yawa Allah yana kawo wannan a Ƙur'ani da cewa kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu, kamar yadda muka fara farkon halitta ta mutane, to haka kuma muna da dama da ikon da za mu sake dawo da su bayan sun mutu. Yanzu wanda ya yi wancan na farkon, dawo da na farkon kuma zai zama mai abu mai wahala? Ba zai zama mai abu mai wahala ba. Don haka gani da kuke yi in an mutu an riɓe ba za a iya dawowa ba, abu ne mai wahala. To kun manta da wanda ya yi su ne da farko, shine ya ce zai sake dawo da su. Wannan ba wani abu ba ne mai wahala. Dan na ƙera abu, dan kafinta ya ƙera kujera da tebur mai kyau, dan kuma ya lalace, ya rididdige, ya kakkarye, ya ce zan iya yin irin shi.
Zan iya dawo da shi yanda yake. Sai a ce ai ba zai yiwu ba. Kaga hankali mai kyau ba zai ɗauki wannan ba. Hankali mai kyau ya yadda wanda ya yi abu to zai iya ya sake yin shi. To shine kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu. Haka Allah yake cewa wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Yana buga mana misali inji Allah, yana cewa ya za a ya je ya samu wani tsohon ƙashi da ya riɓe, yana cewa ya za a yi a tayar da wannan ƙashin. Allah ya ce misali yake buga mana, amma kuma wa nasiya khalqahu, ya manta da shi asalin halittar shi, ya manta da wanda ya ce zai dawo da ƙashin shine ya halicce shi, shi ɗin kanshi. Yana cewa man yuhyi al-izama wa hiya ramim, waye zai iya tayar da ƙashi bayan ya rididdige? Allah ya ce qul, ka ce mishi yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wanda tun asali shi yayi ƙashin shine zai kuma sake dawo da ƙashin. Akwai wata matsala a wannan? Babu wata matsala a hankali mai kyau. Shi yayi abin shi kuma abin ya lalace, kuma shi ya ce zai dawo da abin. Haka magana ta ƙare. Kamar yadda Allah yake cewa fasa yaquluna man yu'iduna, Allah ya ce qul alladhi fatarakum awwala marra. Suna cewa to waye zai iya dawo da mu din in mun mutu? Allah ya ce ka ce musu wanda ya halicce ku da farko shine zai sake dawo da ku. Ku zama duk abin da ya za ku iya zama, duk taurin da za ku yi ku yi. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Ku zama dutse ko ku zama ƙarfe ma in kuna so. Ko me kuka zama zai sake dawo da ku yanda ya ga dama. Shine qul alladhi fatarakum awwala marra. Haka wannan dalili ne da Allah yake kafawa cewa yanda ya samar da kai da farko baka sanya aka ya samar da kai ba, to haka kuma wata rana kawai zaka ganka ka farfado ka tashi. Yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, ana gudu ana fitowa daga cikin kabarurruka a guje. Yanda ka fito daga cikin mahaifa kayo duniya ba tare da sanin ka ba, to haka kuma wata rana zaka ganka gashi nan ƙasa na tsagewa, kana fitowa daga cikinta kana tafiya filin alƙiyama. Haka wanda ya wancan shine dai zai ce zai yi wannan, kuma wannan ɗin ya fi mai sauƙi ma fiye da wancan, wa huwa ahwanu alai. Da haka kowanne dalili ne wanda yake na hankali mai ƙarfi, wanda yake tabbatar da ƙudurar Allah da ikon Allah subhanahu wata'ala akan tayar da halittu bayan sun mutu. Saura dalilan guda biyu, dalilin halittar sama da ƙasa, da shi ma Allah yake buga misali da shi, da yake nuna cewa zai tayar da halittu bayan sun mutu, da kuma dalilin saukar da ruwa da rayar da ƙasa bayan ta bushe, shi ma Allah yana kafa hujja da shi akan cewa zai tayar da matattu bayan sun mutu. In Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba, za mu ƙarasa waɗannan dalilai guda biyu waɗanda Allah yake bugawa da yake buga makafirai misali da su akan cewa zai tayar da halittu, wanda kuma Allah ya kawo mana su a cikin waɗannan ayoyin guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya sanya Alƙur'ani ya zama damuna da za ta riƙa jiƙa zukatanmu, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.